العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، يا مسوى منزل الله da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta a wannan gari namu na waliyan Allah, masoya Allah, masoya manzansa, da iyalansa tsarkaka da sahabbansa managarta, wa'annan da ba su cutar da manzon Allah ta hanyar kashe 'ya'yan manzon Allah ba. Wannan gari da Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace shi, garinmu na Kano, garin waliyai wa'anda aka san su da san annabi, so na haƙiƙa ba na munafunci ba, son da ya kutsa cikin jini da tsokarsu. Wannan gari da aka san shi da sufaye bayan Allah na gargaru a tsawon tarihin Kano, garin da ya ƙunshi waliyan Allah. Yau ga mu insha Allah za mu isar da saƙo na musamman mai taken wasiƙa zuwa ga Khadimul Islam, mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda alhamdulillahi 'yan uwa waɗanda suka je da sunan malaman Kano suka kai ziyara ne, suka yi tambihin da muka ga lallai ya kamata mu faɗakar da mai girma gwamna kan wannan lakabi da ba shi ya naɗa wa kansa ba, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya bashi. Idan wasu suna son su sace wannan lakabin su taƙaita shi zuwa ga faɗa da wasu ɓangare na musulmi, za mu ce ba su mai adalci ba, kuma za mu fito da maganganu daga cikin littattafan nan da kuke gani. A duk littattafan nan da ke gabana babu littafin Shi'a sai wannan littafi ɗaya ne. Dole nan manyan babu na Shi'a, shi kuma na Shi'an za mu ji dalilan da ya sa muka kawo shi. Ba wani bane, kundi ne na gidan manzon Allah, kundi ne wanda duk ɗan Shi'a yana da shi, wanda ya ƙunshi addu'o'i daga bakin jikan ma'aiki ɗan Imamu Husaini da Ali da Fatima, Imam Ali Zainul Abidin, wanda ake cewa Sahifatu Sajjadiyya, wanda ya ɗaura ɗan Shi'a a kai ya koya musu addu'a, wanda ina ganin ma shi ya kamata mu fara da shi, wanda ya ƙunshi addu'o'in da yake yi ne kuma su ɗan Shi'a suna yin su a cikin addu'o'in a wannan littafin da ke hannuna na Sahifatu Sajjadiyatul Kamila, shafi na 38, za mu ga cikin addu'o'in da Imamun Zainul Abidin yake yi, wanda makaranta ce kuma ana darasin wa'annan addu'o'in a makarantun Shi'a. Du'a'uhu fi salati ala atba'ir rusul wal musaddiqihim, addu'ansa akan mabiya dukkan manzanni da masu gasgata annabawa tun daga kan Annabi Adam har zuwa manzanni. Zan ɗauko wasu fakara ne, mutum ya koma wa wannan littafin da 'yan Shi'a ya ga menene wanda babu wata makaranta da ke da wannan sai mu. Ba wata makaranta a musulunci, ƙalubalen kowaye ya fito da irin wannan koyarwa a cikin tarihin karanta wasu ba mu ɗan Shi'a ba. Ga wanda yake cewa: Allahumma wa atba'ur rusul wa musaddiquhum min ahli al-ardi bil ghaibi inda mu'aradat al-mu'anidin lahum bit-takdhib والاشتياق إلى المرسلين بحقائق الإيمان في كل دهر وزمان. أرسلت فيه رسولا وأقمت لأهله دليلا من لدن آدم إلى محمد صلى الله عليه وآله.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
من أئمة الهدى وقادة أهل التقى على جميعهم السلام، فاذكرهم منك بمغفرة ورضوان. اللهم وأصحاب محمد خاصة، الذين أحسنوا الصحابة والذين أبلغوا البلاء الحسنة في نصره وكانفوا وأسرعوا إلى وفادته وسابقوا إلى دعوته واستجابوا له حيث أسمعهم حجة رسالاته وفارقوا الأزواج والأولاد في إظهار كلمته وقاتلوا الآباء والأبناء في تثبيت نبوته وانتصروا به ومن كانوا مقوين على محبته يرجون تجارة لن تبور في مودته والذين هجرتهم العشائر إذ تعلقوا بعروته وانتفت منهم القرابات إذ سكنوا في ظل قرابته فلا تنسى لهم اللهم ما تركوا لك وفيك. Har zuwa ƙarshe. Imam Zainul Abidin bayan ya yi wa dukkan mabiya annabawa inda suka gaskata su addu'a yake cewa Allahumma wa ashabu Muhammadin khassa. Allah bayan wa'ancan addu'o'i kuma ka keɓe sahabban annabi Muhammadu a keɓe da wannan addu'a ɗin, allazina ahsanu sahaba. Wannan ita ce aqidar mu. Yau malam Doktor Khadimul Islam muna son ka ji aqidar mu daga bakin mu, saboda mun je shi ma sun sa mai a bakinsa cewa masu zagin sahabbai. Yau za mu tabbatar maka da cewa a bayan shi ake zagin sahabbai ba, za dai a ga waye ya asasa zagin kuma su ake yi. Saboda mu ma 'yan Kano ne, muna da haƙƙi, kai shugaba ne na kowa. Suna son yaƙin da ya fi ƙarfinsu su jawo ciki. Alhamdulillah ya yi maganganu na hikima kuma za mu fito da su. Lallai da gaske ne ba ma cewa dukkan sahabban Annabi Muhammad ba ma musu addu'a gaba ɗaya. A wannan aƙidar mu ne kuma ba ma jin tsoron kowa, kuma da ita za mu tashi ranar alkiyama insha Allah. Kuma a haka muke son Allah ya mana hisabi cewa ya Allah, duk wanda ya cutar da zuri'an mu na Allah, Allah ka wulaƙanta shi. A na farko aka yi a zamanin annabi ko na ƙarshe kowaye wannan kawaki da ɗan shi a ci. Shi yasa ba ma sa ya kowa, saboda mun san annabi ya faɗi cewa a sahabbansa akwai ƴan wuta, kuma ga sai Buhari za mu karanta. To ba ma wa ƴan wuta daga cikin sahabban annabi addu'a. Shi yasa a nan gurin ya ce Allahumma wa ashabu Muhammadin khassa. Ya Allah, muna keɓe sahabban annabi Muhammad a keɓe da addu'a, allazina ahsanu sahaba, wanda suka kyautata kasanto su sahabban annabi, wallazina abla'u al-bala'a al-hasana, wanda suka fuskanci dukkan bala'i, suka fuskanci dukkan jarabawa mai kyau, fi nasri, a cikin taimakawa sabon annabi, wa kana fuhu wa asra'u ila wifadatihi, suka lulluɓe manzon Allah, suka ba shi kariya, suka gaggauta karɓan saƙonsa da ba shi agaji wajen isar da saƙon, wa sabaqu ila da'awati, suka yi rige-rige wajen ansa kiransa, wastajabu lahu, suka ansa masa, haisu asma'ahum hujjata risalati, lokacin da ya isar musu da hujjar saƙonsa suka ce labbai ya Rasulullah, suka ansa. Wa faraqul azwaj wal aulad, suka rabu da iyaye da mataye, fi izhari kalimatin, don bayyanar da kalmar manzon Allah. Wa qatalul aba'a wal abna'a, suka yaƙi iyaye da ƴaƴaye, fi tathbit nubuwati, don tabbatar da annabcin Manzo wantasaru ne, suka yi nasara da manzon Allah. Wa man kanu muntawina ala mahabbati, da duk wanda suke kewaye suka lulluɓu da san manzon Allah, yarjuna tijaratan lan tabur, suna fatan samun wani ciniki, wani kasuwanci, wata ribar da ba ta tasgaro, fi mawaddati, a cikin ƙaunar manzon Allah. Wallazina hajaratuhum al-asha'ir, wayannan da dukkan dangi suka yi musu hijira, ista'allaqu bi urwati, saboda sun yi riko da igiyar manzon Allah. Har zuwa ƙarshe abubuwan suna da yawa. Mai gina gwamna, mun ga ayarin da suka je suka zauna da kai, abinda suka zauna da kai kala biyu ne. Ba mu da matsala akan kala na farko, kan kawo maka rahoto kan abubuwan da aka ɗaura su a kai na tara agajin da za a taimaki al'ummar mu waɗanda rikicin da waɗannan mutanen ƙungiyar su ta assasa shi, ta haifar da shi ya samar, wanda an kashe wancan suna ƙoƙarin kuma yanzu su bullo da wani, shi ne rikicin Boko Haram. Wa ma adraka ma Boko Haram. Wannan Boko Haram ɗin da suka talauta abin arewacin Najeriya, suka lalata komai. To alhamdulillah sun ba da rahoto wanda ya wakilci mutane huɗu ne suke magana a wajen zaman, a ƙarƙashin jagorancin Abdul Wahab ɗan Abdullah, wanda shi ne shugaban tawaga, kuma a gidansa aka tattauna. Akwai shehi ɗan gidan babban malamin bawan Allah, Shehu Mai Hula, cikin manyan malaman birnin Kano. Akwai Malam Bashir ɗan gidan Malam Tijjani Zangon Bare Bare. Akwai kuma irin su Malam Nura Arziki. Waɗannan guda uku waɗanda suke ƙarƙashin jagorancin Abdulwahab bin Abdullah su ne suka gabatar da abubuwa. To ɓangaren da suka gabatar, sun gabatar da maganganu, cikin maganganun su ne muke da ta cewa su yi maganan agaji da sauransu, wanda ba shi ne janibin da ya sa muka zauna don mu isar da saƙon da muke son mu isar wa mai girma gwamna da mutanen jihar Kano. Saboda wannan saƙon ma za mu yaɗa shi kamar yadda muka ji an yaɗa nasu a cikin kafafen watsa labarai. To ko da ba mu da kafafen watsa labarai, mu ma muna da hanyoyin mu da za mu watsa, saboda hatsari ne wannan, ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Cikin maganganunsu sun nuna tuhuma da rashin amincewa. Na farko, shi wanda ya magana na farko bayan ya isar da wannan ya ce to suna da abubuwa uku ne ya ambaci wannan na farko. Na biyu kuma abin da ya shafi rahoton da suka rubuta wa kwamiti wanda gwamnan Kaduna Malam Muhammad El Rufa'i ya kafa akan bin abubuwa, kwamitin shari'a kan bin abin da ya faru a Zaria da rikicin Zaria. Ya ce sun yi rubutu a nan, wanda daga baya Malam Bashir ya fito da adadin shafi 52 ne suka rubuta ɗin, wanda suka yi bayanai har da hotuna da sauransu, waɗanda 'yan kwamitin suka jinjina musu, suka gode musu akan fito da kurakuran 'yan shi'a, wanda su kansu 'yan kwamitin suka ce lallai wannan abin ya taimaka musu. Sai kuma abu na biyu, rikicin 'yan shi'a a baya-baya, ya ambaci wannan da abin da ya faru na masallacin Fashe da irin yadda an ƙyale su za su haifar da kaza, za su yi kaza, ya yi waɗannan maganganu na zakin sahabbai. Ya dunkula maganar ya ce shi Malam Bashir ya yi ƙoƙari gaskiya, nuna lallai ya fito daga babban gida, akalla kowane tsuntsun kukan gidansa yake. Na fahimci maganganunsa akwai tarbiyyar gidansu. Shi ya yi ƙoƙari ya kiyaye, ya yi adalci kaɗan a cikin bayanansa, ya fito da abin da suke so tun da sun yi ijimai, ya danganta abin, ya faɗe shi yadda yake cewa rikici ne da aka yi A ƙarshen shekara ta 2015 a Zaria, wasu ɓangare na 'yan Shi'a da kaza kaza da ya kawo. Sannan ya faɗaɗa, shi ne faɗaɗa rahoto akan abin da ya faru na gudunmawar da suka kai da yadda suka raba da yadda adadin da ƙoƙarin gwamnatin Gombe abin nan Borno a kai, da irin kuma su tasirin wanda suka raba wa sama da mutum 20,000 da yan kai sun amfana da gudunmawar da nan jihar Kano da malamai da masallaci da aka tattara. Ya yi magana mai kyau. To wanda ya zo ya magana wanda tafi ba da mamaki su ne mutane biyu. Shehi shehi wanda shi ne aka ce ya feɗe, aka nuna shi zai faɗaɗa, wanda ya faɗaɗa a cikin maganarsa cewa sun yi mitin, sun tattauna a gidan Malam Abdulwahab cewa lallai su ba za su ƙara zama ba. Mulakasin maganar shi, idan gwamna zai yi gayyata to kada a ƙara haɗa su da ɗan Shi'a, don in an gayyato ɗan Shi'a a cikin taron su to su ba za su yi rigima a gidan gwamnati ba, sai dai za su tashi. A inda yake cewa saboda ba zai yi su haɗa alaƙa da masu zagin sahabbai ba, ya ce ba zai yi kana da ragonka a yi burin-burin a haɗa ka da mai alade a ce duk a dafa su sannan a raba kowa ya ɗauki nashi. Shi kaga in an haɗa rago da alade aka dafa ai ya zama mai yawa, ya lalace. To shi Malam Nura tsohon mataimakin kwamanda ne na yan Hizba, ya yi maganganu, ya ce shi kuma a matsayin shi na jami'in tsaro a wannan jihar a baya, shi ne hadda yan barazana wa gwamna, wanda na yi imani da gwamnan da ya gabata ne ba za a yi wannan irin tsayiranci. Wannan na nuna dattaku na mai girma Gwamna Ganduje da faɗin ƙirji. Ka zo gidan gwamnati ka kalli tsabar idonsa kai mai irin wannan rashin kunya. Ban san irin dama da kawaicin da ba Allah ne ba, wallahi. Ya yi kawaici har da barazana cewa idan sun ma yi maganganu a kan cewa a kabinet ɗin shi akwai wasu waɗanda suna ganin 'yan Shi'a ne. Kai kan ɗan Shi'a ba da haƙƙi a Najeriya. So lallai ya kamata ya kawar da su, in ba haka wannan zai haifar mai da matsala. Kuma su suna fatan a ci gaba da ɗaurawa a ɗaura. Lallai za ka samu matsala. Barazana ya yi waɗannan maganganun, sannan ya nuna ya yi kwatin cewa wai wani daga cikin masu girma a jihar nan ya ambaci cewa ai jihar mu ƙasa ce ta 'yan Malikiya, kuma a gidan gwamnati ne, gwamnatin ta Najeriya, wani yake farta wa gwamna a gaban wannan hukuncin da ya saba constitution din Najeriya. Ƙasa ce ta ɗan Malikiya, Imamu Maliki mabiyan hadisi, saboda haka kaza kaza, ya faɗa abin da ya faɗa. To mai girma gwamna ya nuna dattaku kuma ya yi maganar girma. Bayan maganganun da ya akan Shi'a, ya karkato cewa lallai su sun samu labari, jami'an tsaro sun nuna musu akwai masu bin doka da oda. Ya yi maganar haka, sannan ya nuna cewa lallai za su ci gaba da kiyaye haƙƙin kowa, saboda in ana maganar tsaro ba magana ce ma ta kalmar shahada ba, magana ce ta duk wani wanda yake cikin ƙasar nan, sawa musulmi ne ko ba musulmi ba ne, kirista ne ko ba kirista ba, kowane abu ma yake yi, dole ne mu ba shi kariya, kuma ba za mu bari a cutar da wani ba. Ya yi waɗannan maganganun wanda ke nuna dattaku da sanin ya kamata da abin da ya yi. Sannan kuma ya ƙi yarda ya shiga cikin ƙungiyar, duk da sun yi amfani da sunan Kadiriya, mu ne ba mu gani ba, saboda ba zai yi raini ya zama an raina Kadiriya akwai su a wajen zaman, amma ya zama na yan Tijjaniya uku suka yi magana da ɗan Salafiya ɗaya, amma ba ɗan Kadiriya ko ɗaya ba, a ba zai yi. Saboda haka maganar mu ba ta yan Kadiriya ba ne, saboda lallai ba mu ga ɗan Kadiriya ba, duk da an ambata sun ce alliance ne kuma sun yi tabbatar halifa halifa, sai dai halifofi suna da yawa, akwai su a cikin Kadiriya, akwai su a ina.
A Tijjaniya so ba za mu iya ba. Don haka a nan gurin maganan mu da waɗannan yan tsararu ne, ba ma yan Tijjaniya ba ne, ba sa masana Tijjaniya gaskiya, suna masana kansu ne. Kamar yadda shi ma wannan bawan Allah Malam Abdulwahab la'alla yana masana ɓangaren shi ne ɗan salafiya. So da su ne muke magana da kuma irin saƙon da suka isar. Shi ne girma gwamna ya yi ƙoƙari ya nuna cewa to sun ambaci ƙungiyoyinsu, amma ba su fahimci tashi gurbin ba. Shi na shi ɓangaren shi ne ɗan komai da ruwanka.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
So ina gaya mai girma gwamna wannan maganar ce ta sa har yanzu muka ɗauka cewa eh lallai a shi har yanzu muna da shugaba. Don da ka yarda ka sa kanka a cikin ɗin ɓangaren, to gaskiyar lamari ka fitar da mu. Kuma wannan ɗin ba zai haifar da ɗaya mai ido ba a ƙasar nan. Lokacin da ka tabbatar da cewa a kai duk wanda suka kalma shahada, duk da ka ambaci waɗanda aka faɗa a gurin ne cewa idan abu ya shafi 'yan Tijjaniya ku ne a gaba, 'yan Kadiriya ku ne a gaba, 'yan Izala ku ne, sannan ka ce duk abin da yana da alaƙa da kalmar shahada ne kuma Ƙur'ani ne da hadisai, da kuma kowane ɓangare yana ƙoƙarin hidima wa ilimi ne da gina musulunci ba rusa shi ba. To shi ne muke so muka zo da wasu 'yan littattafai a gurguje, duk da ka ce malamai su je su caza kansu, kuma ba harkar haɗawa ba ne tsakanin ka haɗa malamai da su isu su tattauna, amma fa in abin kora ta kai bango, da girma gwamna muna kira gare ka kan ka zo a gaban ka ai muƙabala da waɗannan masu rashin kunyan cewa su malamai ne. Ka haɗa mu da su mu ga a littattafan musulunci inda suka isa su fitar da mu daga addinin nan. Mu gani mu da su da irin littattafansu da irin aƙidun da ke cikin littattafansu nasu. Shi ɗan salafiya da ɗan faidan da yake jin cewa shi ma har wani daga cikin musulmi ma alade yake da shi shine mai rago, mu ga mu da shi wa za a kora a musuluncin nan. Idan abin ya ci gaba da faruwa, to muna kira ga mai girma gwamna ya tara mu a zauna. A zauna a nan Africa House din, a kira kowane ɓangare, a kuma ɗauki wannan abun a kafafen watsa labarai a yada. In sun kure mu sai iya fitar da mu daga addini, sai mu sallama musu. Amma a yi ta da wajewa, idan mu ne muka tabbatar da gaskiyar abin da muka yi imani da shi a gaban ka, to su ma a tilasta musu su bi abin da muke yi.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Babu wani mutum da yake yin addini ne ya shiga wuta. Kuma dan shi'a bai zaɓi shi'anci ba sai da ya gane cewa shi'anci ne hanyar da za ta kai shi ga aljanna a shortcut. Kuma mun gode Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu imamanmu ba su gina mu akan kafurtawa da kowane sauran musulmi daga addini ba. Mun ɗauka cewa fahimtar ka da addinin hawa-hawa ne, kuma kowane mutum zai ci gajiyar addinin nan matuƙar ya ga annabi akan niyyarsa da yadda ya fahimci addini. Su ba mu da matsala. Amma abun mamaki, kaga mutanen da kafin su ce wa ɗan shi'a kafiri, ɗan ɗariƙa da iyayensu suka fara kafurtawa. Kuma nan garin na Kano ne garin da ya fara yi musu tusu, wanda suka yi suka yi su kutso da harkar su ta kafirta musulmi suka kasa samun gindin zama, sakamakon kawai an samu wani lokaci a gwamnatin da irin su Nura Alazai suka yi hidima. Ta ba su gindin zama, sun samu ƙarfi, an yi amfani da kuɗin gwamnati an gina musu aƙidarsu, sun samu ƙarfi. To shine yau suke jin cewa wani mutumin da baya da dangin iya baya da na baba a cikin ƙasar nan yake so yau ya jagoranci 'yan asalin garin nan waɗanda 'ya'yan malamai ne a cikin garin nan su zama suna ƙarƙashin shi. Kai wallahi in iyayen wannan suka dawo sai sun tsine musu. Billahi lazi ba yadda za a yi shehi mai hula a ce yana nan, ko Malam Tijjani Zangon Bare Bari daga ban san dai shi na Nura, ban san nashi iyayen.
Amma wayannan iyayen, wayannan mun san 'ya'yan malamai ne kuma suna da asali, amma shi wancan mutumin dan jagaliya shi ba mu san menene abin shi ba, dan ba mu san wace ma aƙida yake yi, wanda har yake tsammanin a Najeriya za a iya canza mata constitution. Yau idan dutse na ce zan bauta ma, baka isa ka kore ni daga cikin jihar Kano ba. A constitution ɗin Najeriya dole a bani kariya matuƙar na bi doka da oda wajen bauta abin da na zaɓa. Wannan abin takaici ne. Idan da gaske ne waɗannan mutane suna tsammanin Shi'a ba musulmi ba ne, to bari in kawo kaɗan samfura ne mu gani. Ni zan kawo sunana a hadisin manzon Allah da aƙidata, kai ma in ka isa ka zo ka kawo naka. Mai girma gwamna, wannan littafin da ke hannuna ba na ɗan shi'a ba, sunan shi Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'sur na Jalaluddin Suyuti, juz'i na 6 ne a hannuna, shafi na 424. Idan wani bugun kake da shi ba wannan baka, nemi tafsirin ayar ƙarshe na suratul Bayyina, suratul Lam Yakun, inda Allah ta'ala ke cewa innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Kaga hadisai rututu, zan kawo samfuri saboda wannan littattafan da zan karanta su a taƙaice. Da girma gwamna baya da lokaci, za mu takaita kada mu ci lokacinsa. أخرج ابن عساكر عن جابر بن عبد الله قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأقبل علي، فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: والذي نفسي بيده إن هذا وشيعته لهم الفائزون يوم القيامة.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ibn Asakir ya fitar daga Jabir dan Abdullahi yake cewa mun kasance a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, fa aqbala Ali, sai Imam Ali ya fuskanto, fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi, sai manzon Allah ya ce: inna wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda raina ke tafin ikonsa, inna hadha, lallai wannan, wa shi'atahu, da 'yan shi'arsa, lahumul fa'izuna yawmal qiyamah, su ne masu babban rabo ranar alkiyama. Wa nazalat, sai ta sauka. Wace ce ta sauka? Innal ladina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya. Wayannan da suka yi imani, kenan imanin da ne da Allah da manzansa da wilayar Imam Ali shi ne aiki, wa amilu salihat, suka yi aiki na ƙwarai kan riko da wannan wilayat, ulaika hum, irin wayancan su ne khairul bariya, mafifita a cikin halittar Allah. Fakana ashabun nabi sallallahu alaihi wa alihi, sahabban manzo Allah sun kasance idza aqbala aliyun qalu, idan Imam Ali ya fuskanto sukan ce ne: ja'a khairul bariya, mafifita daga halittar Allah ya zo.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yan Shi'a da za a cire su da iliminsu a cikin addinin nan, wallahi da addinin Musulunci ya rubuce. Idan ku Malam Abdullah, bari kawo ɗaya daga cikin shugabanninku na yan salafiya, shi ne wa gashi nan, Abdullahi Muhammad bin Ahmad bin Usman Az-Zahabi. Wannan littafin da ke hannuna shi ake cewa Mizanul Itidal na Zahabi. Bari ka ji abin da yake faɗi kan yan Shi'a. Shi baki yan Shi'a ne, ba san su, su ne manyan yan salafiya, wahabiyawan farko. Ga abin da yake faɗi a harafi na alifu, shafi na 5, da ya zo tarifin ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan Shi'a, sahabi ne daga cikin sahabban imamai na Albait, shi ne Aban bin Taglib, sahabin Imam Sadiq ne, Imam Baqir. Yake cewa shi Aban bin Taglib al-Kufiyu shi'iyyun jalid, ya ce ba kufe ne kuma ɗan tsayin daka ne a shi'anci.
Shi an ciya mai katutu wanda muke son Allah ya kai mu irin su, mu zama irin wayannan shi'a din. Sai ce lakin na husalu, sai dai ya kamata ku san mai gaskiya. Falamma sidquhu alaihi bid'atuhu, don haka za mu karɓi gaskiyar shi, shi kuma ya riƙe bid'a shi can shi da ita. Da girma gwamna ka ji abin da malaman su suke, shi zai karɓi gaskiyar shi, karɓi addini a wajen shi, amma bid'a shi ta shi ce jin kayansa. Shi a wajen za a yi mu shi an cin da muke bid'a ne. Yanzu a wajen Abdulwahab Tijjaniyanci shai mai hula da Malam Bashir Zangon Bare Bari, Tijjaniyarsu biɗa ce ko sunna? Biɗa ce. Amma sun karɓa, sun amince, sun ce za su yarda su haɗu, amma ban da shi'a. Me za ke son haɗu? So ga za a yi shi ya ce aka biyu. Za a gane wa'annan mutane suna son su rusa ƙasar ne, kamar yadda suka rusa, wanda za yi magana a ƙarshe. وقد وثقه أحمد بن حنبل. Yace kai imamu ahlus sunna da suke takama bayan salafiya suna cewa Ahmad bin Hanbal suke bi ba, yace to Ahmad bin Hanbal ma ya inganta shi, ya ce amintacce ne. Wa Ibn Ma'in, Ibn Ma'in nan da yake son ya ce hatta dan shi Shafi ma dan shi ne, har shi sai da ya inganta hadisin Aban wa Abu Hatim wa awrada ibn wa qala kana ghaliyan fi tashayyu. Domin ma ba galibi ne shi. Yace Ibn Uday ya inganta shi, yace kana galiyan fi tashayyu, ya wuce gona da iri shi'anci. To ga wani iskali da Zahabi zai kawo ya bada ansa, shi ne mahallin shahi. Yace fali qa'ilun an yaqul, yace mai magana na iya cewa kaifa saga tawsiqu mubtada'in wa haddu thiqa al-adala. Ya inganta abin nan, ya halatta, shi ne saga, ya halatta mu yi tausi'i, mu amintar da mubtada'in wanda yake mai biɗa, wa haddu siqa al'adala, alhali iyakokin sika. In muna son yi ta'arifi, mu fito da mu cewa na amintacce ne, to dole wannan amincin ya bayyana cewa adali ne. Duk wanda ka ce amintacce, to dole zama ne adali. Ya ce to kuma gashi na biɗa, yanzu mai biɗa zai iya zama adali? Ya kawo wannan iskalin, to zai ba wa kansa ansa. Ya ce wa jawabuhu, an san wannan, annal bid'ata ala darbayn. Ai biɗa ma da muke yawan cewa mutane yan biɗa kala biyu ce. Bid'atun sughra, akwai ɗan ƙaramar biɗa, kaga tamu ma bata kai ta su shehi shehi ba, saboda ku karama kuke cewa, ba kafirai kuke ce musu ba. Ya ce to bid'atun sugura wacce ce wannan bid'a sugura? Za ki ga mana mana. Ya ce ka guluwun tashayyo, kamar mutum ya zama ya wuce gona da iri a cikin shi'anci, wannan yan ƙaramar biɗa ce. Aw ka tashayyu la guluwun wala taharruf, kamar namu kenan. Mu 'yan Najeriya shi'ancin da muke babu gullanci ma a ciki, babu tahrif a ciki. Yawa mun sun hana mu gullanci, sun ce kan mu yi shi'ancin London na zagin sahabbai, da gaske akwai wancan, amma maraji sun tsine wa'annan 'yan shi'an, sun ce kuma ƙirƙirar su aka yi daga Burtaniya. 'Yan shi'an London irin su Yasir Habib, da gaske akwai irin wa'annan tsinannu ne a wajen imamu, suna tsine musu. Sai da kai da maganganunsa, ya ce kamar irin wannan. So mu 'yan Najeriya ba mu ma da shi'ancin gullanci. Ya ce to wannan irin shi'anci irin namu na 'yan Najeriya, fa hada kasirun fi tabi'in. Ya ce to wallahi irin shi na da a cikin tabi'ai, ma'addini wa tabi'in, da tabi'an tabi'ai, ma'addini wal wara, kuma tare da riko da addini da tsantsani, wasu ga gaskiya, kuma ɗan shi'a ne. Ya ce falau rudda hadisu haula, da an yi raddin hadisin wayannan yan shi'an tabi'ai masu addini masu tsantsani da gaskiya, La zahaba jumlatun min al-athar an-nabawiyya.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da yawa daga hadisan annabcin ya tafi, an rasa shi. Wa hazihi mafsadatun bayyina, ya ce wannan kuma barna ne a fili, saboda kawai ta asubancin mu da kiyaye mu, mu ce wa ɗan Shi'a kafurai, mu ki ɗaukar addini daga wajensu. Mai girma wannan Zahabi, ka tambayi malamai me matsayinsa a ilimin rijalu, me matsayin wannan? Da gaske ne muna da wasu laifuffuka, shi ne 'yan Shi'a a wajensu Imam Ali ya fi kowa,